In bancin da ya zama al'ada ta kawo application wurin shugabannin jam'iyya, da sai in ce ni ba zan kawo ba, saboda ina da tabbaci kuma ina da yaƙini akan cewa su shugabannin jam'iyya sun san irin rawar da na taka lokacin da ina shugabanci da kuma rawar da na taka bayan na sauka shugabanci.
Anas S. Fada, tsohon ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda ta Kudu, ya gabatar da takardarsa ta neman tsayawa takara ta wannan mukami wanda za a yi zaɓe a 16 ga watan Agusta na wannan shekarar. Ɗimbin al'umma dai ne suka raka shi, waɗanda ɗimbin magoya bayansa ne, zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Ku biyo mu mu ga yanda ita wannan ziyara ta kaya, wanda ɗimbin magoya bayansa suka raka shi ofishin shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda, inda ya gabatar da wannan takarda tashi ta neman tsayawa takara. Da fatar a kallo lafiya.
Muna Allah godiya da ya nuna mana wannan rana na yau Lahadi 13 ga watan 7, hijira ta 2025, na wanda ɗanmu, ƙananmu ya zo neman takarar wannan kujera ta Ƙaura ta Kudu ta ɗan majalisar jihar Zamfara. To muna Allah godiya, kuma shi wanda ya kawo, Ubangiji Allah shi gafarta masa. Ku kuma da kuka zo, muna muku maraba da zuwa, kuma muna fata alheri. Allah shi aza muna wannan ya zama alheri. In duk da dai maraba an ka ce in yi, bari in tsaya nan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC! APC! Nasara! Nasara! Mai girma, masu girma shugabannin jam'iyya na masu girma shugabannin jam'iyya na local government, masu girma shugabannin jam'iyya na mazaɓun Ƙaura ta Kudu, masu girma sakatarora na jam'iyyar APC na local government da kuma na mazaɓun Ƙaura ta Kudu, dattijai, matasa, uwayenmu mata, 'yan jarida da sauran mutane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara jaddada godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddarta hakan ta kasance. Ƙarfinka, wayonka, iliminka, dabararka, kuɗinka da duk wani abu da kake takama da shi bai isa ya sa hakan ta kasance ba, face sai in Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta hakan ta kasance sannan za ta kasancewa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhaƙiƙanin gaskiya, ina cike da farin cikin da baya misaltuwa ganin al'ummar da Suka rako ni zuwa wannan wuri, wanda kuma kusan in ce al'ummar da aka baro ba su samu zuwa ba sun fi wayanda aka zo da su yawa. Kuma cikin ma babu network kenan, wasu wayanda ya kamata a ce sun kira sun je yadda tsarin yake ba a yi communicating da su ba. Amma duk da haka nan na isko mutanen da ba za a iya ɗauko su a zo da su wannan wuri ba. Wannan ba tsari na bane, ba tsarin wani bane, tsari ne na Ubangiji. Saboda haka muna godiya ga Allah Subhanahu Wataala akan ni'imomin shi a kawunan mu. Abu na biyu, babban makasudin zuwa na wannan wurin shine in gabatar ma da shugabanninmu a takardar application. Ya ake cewa application da su? Good. A neman buƙatar shugabannin jam'iyya su tsayar da ni a matsayin ɗan takarar ɗan majalisar da za a gudanar da zaɓen shi ranar 16 ga watan Agusta. A in bancin da ya zama al'ada ta kawo application wurin shugabannin jam'iyya, da sai in ce ni ba zan kawo ba, saboda ina da tabbaci kuma ina da yaƙini akan cewa su shugabannin jam'iyya sun san irin rawar da na taka lokacin da ina shugabanci da kuma rawar da na taka bayan na sauka shugabanci. Abinda nake nufi shine, lokacin da ina shugabanci na iya ƙoƙarina akan duk abin da zan yi ina shawartar shugabannin jam'iyya, wanda ina da tabbacin cewa a faɗin jihar Zamfara a lokacin da ni shugabanci ya zama dole a sa ni cikin mutane waɗanda ka mutunta shugabannin jam'iyya. Haka zalika kuma lokacin da shugabanni na suka kira ni suka faɗa man cewa sun anshi kujerata a bisa ga wasu dalilai domin a samu maslaha da zaman lafiya a jam'iyyar APC, na bayyana musu cewa ba ni da jayayya akan hukuncin da suka yi, na yi imani da abin da Allah ya tsara. Bayan an yi zaɓe an gama, idan ban manta ba, na nemi zaunawa da iyayen jam'iyya na wannan local government, matsayinsu na shugabanni gare mu 'yan siyasa, domin ƙarƙashinsu muke. Na haɗu da su, na gaisa da su, na yi zumunci da su, na ƙara jaddada musu cewa ina tabbatar musu da cewa har yau, har gobe, har jibi ina biyayya ga jam'iyyar APC. Kuma ni ƙara da ba da shawara a matsayinsu na shugabanni su jajirce wajen ganin sun kare martaba da darajar jam'iyyar APC, domin mu mabiyar jam'iyyar APC, idan matsayinsu na shugabanni ba mu ga irin jajircewa su dangane da jam'iyyar APC ba, mu ba za mu samu ƙarfin gwiwar ci gaba da fafutuka akan jam'iyyar APC ba. Ina da tabbacin, masu girma shugabannin jam'iyya, ina da tabbacin kuna iya tunawa da lokacin da na zo na ƙara jaddada mubaya'a ta ga jam'iyyar APC da kuma gare ku matsayinku na shugabanni bayan an kammala zaɓe. So a iya sani na, duk kalar da ya kamata mabiyi jam'iyya ya yi, ni na san ina yi ma jam'iyyar APC, ina yi mata fatan alkhairi, kuma ina tare da al'umma, ina tare da al'umma lami lafiya, alhamdulillah. Haka zalika kuma 'yan takarkarin da suka fito a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, duk wanda yake takara a jam'iyyar APC akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da shi. Sannan ina so in sanar mu da jam'iyya cewa Duk wanda jam'iyya ta ga cancanta shi cikin waɗanda suke takara a jam'iyyar APC ta tsayar da shi, idan Allah bai sa muka yi nasara aka tsayar da mu ba, ina ƙara jaddada ma jam'iyya cewa ni ɗanta ne har yau, har gobe, har jibi. Kuma za mu yi fafutuka, za mu yi tsaye-tsayin daka. Duk wanda jam'iyyar APC ta ba tikitin takara, za mu hana kanmu bacci domin mu ga jam'iyyar APC ta yi nasara a mazaɓar a Ƙaura ta Kudu da izinin Allah. Saboda haka ban san wani wanda ke takara a jam'iyyar APC wanda bai cancanta ba. Duk wanda ke takara a jam'iyyar APC ya cancanta, kuma duka abu guda ɗaya muke. Kuma duk wanda jam'iyyar APC ta tsaye, a shirye muke insha Allahu mu goya mai baya domin jam'iyyar APC ta yi nasara insha Allah. Daga ƙarshe ina godiya akan shawarwari da goyon baya da addu'o'i da al'umma suke yi man, tun daga bakin shugabanni har al'ummar yankina da kuma al'ummar ma cikin garin Ƙauran Namoda, saboda kyakkyawar fahimtar da nake da ita da al'umma. Ina godiya, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Na ita wannan jam'iyya da shi mai girma tsohon ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Ƙaura ta Kudu da sauran shugabanni.
Assalamu alaikum.
A saurara jama'a.
Assalamu alaikum al'umma. Sai mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kama a wannan lokaci a haka. Wato ita harkar siyasa da kuke gani harka ce mai waya. Tun lokacin ana NEPU mun ka san wayar siyasa. Musamman don an yi ta tare da mu, mun ka dawo NPN. To don haka sai mu wa Allah godiya da ya kawo mu a wannan lokaci. Ana yin ta muna kallo, ana yin ta muna yi. To ina kira ga al'umma namu na Ƙauran Namoda Local Government, mu gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba mu hankuri. Dukkan abin da za a zo a yi shi, abin da ke maganin shi hankuri. 'Yan siyasa, 'yan takara, mu muna da shugabanni na gaba gare mu. Duk abin da suke so shi muke so. Sannan dukkan ɗan takara kowane ne ya jira ya san shugabannin da a gare mu, don muna da shugaba na Najeriya, Abdulazizu Yari. Don Abdulazizu Yari a gare mu nan Zamfara, to jagora ne wanda a duk na Najeriya, ba wai na Ƙauran Namoda Local Government ba koko Zamfara. To sannan muna da wanda a tare da shi, Bello Matawallen Maradun. To don haka duk ɗan takarar da muke nuna mai kowane ne wanda waɗannan mutane na tsaida mana, to mu aminta da shi kowane ne. Don haka ina kira ga 'yan takara, kuma na gaya masu waɗancan da na taho. Balle wannan ne da adda don ɗanɗanmu ne. Duk wanda suke so mun tabbatar dole ne ya ba da goyon baya ga dukkan abin da suke so. Don haka ina kira gare ku al'umma a ba da goyon baya ga siyasa, ga jam'iyyar APC. Ita ta Najeriya kuma ita ta mutanen ƙwarai. Don duk inda an ka ce jagora na cikin abu, kai ka san mutumin ƙwarai na ciki. Bello Matawalle na ciki, ka sa akwai mutanen ƙwarai ciki. Don haka a ba da goyon baya ga waɗannan bayan Allah. Don haka duk harkar da za mu yi, ina kira ga al'umma a ba jagora goyon baya. Shi a jagora ba wai na Zamfara ba, na Najeriya ne. Shi ko Bello Matawalle shugaban tsaro ne gaba ɗaya na Najeriya, ba na Zamfara ba ne. Don haka ina gaya muku waɗannan da Allah ya ba mu sa'a, don sa'a ce daga Allah ba daga gare mu ba. Kuma mutuncin da aka gare su da amana ta kai su wannan wuri, don kun san ba matakin da ba a bi ga Bello Matawallen Maradun. To da Allah maɗaukin sarki ya taimaka ma al'umma, duk wanda annan wurin ya sani. Don da ASA da SA da menene, Babu wanda bai ba a jihar Zamfara. Amma an ka dawo wasu munafukai na maganganu, an ka dawo an kai ta munahuci. To munahucin wani wuri ya kai shi? Ba gaba ya kai shi ba. To don haka in ka tsaya ma Allah, Allah zai tsaya da kai duk inda aka so ya kai ka. Don haka muna ƙara godiyanmu ga Allah maɗaukin sarki. Allah shi ƙara tsare mana Abdul Azizu Yari shugaba ga wannan duk tahiyar da za a yi, yana nan shugaban nan, shi a jagoran duk wannan tahiya a Najeriya gaba ɗaya, ba wai a Zamfara ba. Shi ko Bello Matawallen Maradun, Allah shi ƙara taimako ne ya zama shugaban tsaro gaba ɗaya na Najeriya duk kowane wuri, kuma shi ne har yanzu, kuma shi ne ke yi. Don haka ina kira gare ku ba da goyon baya ga waɗannan bayan Allah. Ba mu da wasu mutanen da na kai gare su. Don ku auna yanzu na a gida nan a Ƙauran Namoda Local Government, ku auna muna da irin Sabiya'u. Don Sabiya'u dukkan Ƙauran Namoda Local Government ba inda za ka samu wa guda wanda bai aiki gare shi ba. In ko akwai shi a kawo man, zan ba wanda ya kawo man inda bai aiki ba, zan ba shi 100,000. To don haka kun ga mun samu mutanenmu na kirki masu mutunci. To mun ya ka samu mai mutunci ka riƙe abinka, in ko ka ƙiya ka te ka ɗauko banza ka yi ta wahala gare ta. Don haka ne shi a shawarar da nake ba dukkan al'ummar Zamfara, ba na nan Ƙauran Namoda Local Government ba, ko kuma Ƙaura ta Kudu, duk a cire munafukai, a tsaya a yi hulɗa ta gaskiya, inda an ka ba da magana a yi haƙuri. Duk wanda Allah ya sa waɗannan jagora namu sun ka tsaida, to mu ba da goyon baya, kada mu yi baƙin ciki ko wani abu, don shi farin ciki gare mu. Shi a shawarar da nake ba junanmu, kada a yi munahuci ko a ce sai an ban kaza, kowa ne ya kaza. In kuka ɗauko banza, ku na ɗauko ku take damuwa, ba mu ba. Sai in ce assalamu alaikum.
A saurara jama'a.
Assalamu alaikum al'umma. Sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kama a wannan lokaci a haka. Wato ita harkar siyasa da kuke gani harka ce mai waya. Tun lokacin ana NEPU mun ka san wayar siyasa, musamman don an yi ta tare da mu, har mun ka dawo NPN. To don haka sai mu wa Allah godiya da ya kawo mu a wannan lokaci. Ana yin ta muna kallo, ana yin ta muna yi. To ina kira ga al'umma namu na Ƙauran Namoda Local Government, mu gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba mu hankuri. Dukkan abin da za a zo a yi shi, abin da ke maganin shi hankuri. 'Yan siyasa, 'yan takara, mu muna da shugabanni na gaba gare mu. Duk abin da suke so shi muke so. Sannan dukkan ɗan takara kowane ne ya jira ya san shugabannin da a gare mu, don muna da shugaba na Najeriya, Abdulazizu Yari. Don Abdulazizu Yari a gare mu nan Zamfara, to jagora ne wanda a duk na Najeriya, ba wai na Ƙauran Namoda Local Government ba koko Zamfara. To sannan muna da wanda a tare da shi, Bello Matawallen Maradun. To don haka duk ɗan takarar da muke nuna mai kowane ne wanda waɗannan mutane na tsaida mana, to mun aminta da shi kowane ne. Don haka ina kira ga 'yan takara, kuma na gaya masu waɗancan da na taho. Balle wannan ne da adda don ɗanɗanmu ne. Duk wanda suke so mun tabbatar dole ne ya ba da goyon baya ga dukkan abin da suke so. Don haka ina kira gare ku al'umma a ba da goyon baya ga siyasa, ga jam'iyyar APC, ita ta Najeriya kuma ita ta mutanen ƙwarai. Don duk inda an ka ce jagora na cikin abu, kai ka san mutumin ƙwarai na ciki. Bello Matawalle na ciki, ka sa akwai mutanen ƙwarai ciki. Don haka a ba da goyon baya ga waɗannan bayan Allah. Don haka duk harkar da za mu yi, ina kira ga al'umma a ba jagora goyon baya. Shi a jagora ba wai na Zamfara ba, na Najeriya ne.
Shi ko Bello Matawalle shugaban tsaro ne gaba ɗaya na Najeriya, ba na Zamfara ba ne. Don haka ina gaya muku waɗannan da Allah ya ba mu sa'a, don sa'a ce daga Allah ba daga gare mu ba. Kuma mutuncin da aka gare su da amana ta kai su wannan wuri, don kun san ba matakin da ba a bi ga Bello Matawallen Maradun. To da Allah maɗaukin sarki ya taimaka ma al'umma, duk wanda annan wurin ya sani. Don da ASA da SA da menene, babu wanda bai ba a jihar Zamfara. Amma aka dawo wasu munafukai na maganganu, an ka dawo an kai ta munahuci. To munahucin wani wuri ya kai shi? Ba gaba ya kai shi ba. To da haka in ka tsaya ma Allah, Allah zai tsaya da kai duk inda aka so ya kai ka. Don haka muna ƙara godiyar mu ga Allah maɗaukin sarki. Allah shi ƙara tsare mana Abdul Azizu Yari shugaba ga wannan duk tahiyar da za a yi, yana nan shugaban nan, shi a jagoran duk wannan tahiya a Najeriya gaba ɗaya, ba wai a Zamfara ba. Shi ko Bello Matawallen Maradun, Allah shi ƙara taimako ne ya zama shugaban tsaro gaba ɗaya na Najeriya duk kowane wuri, kuma shi ne kwai yanzu, kuma shi ne ke yi. Don haka ina kira gare ku ba da goyon baya ga waɗannan bayan Allah. Ba mu da wasu mutanen da na kai gare su. Don ku auna yanzu na a gida nan a Ƙauran Namoda Local Government, ku auna muna da irin Sabiya'u. Don Sabiya'u dukkan Ƙauran Namoda Local Government ba inda za ka samu wa guda wanda bai aiki gare shi ba. In ko akwai shi a kawo man, zan ba wanda ya kawo man inda bai aiki ba, zan ba shi 100,000. To don haka kun ga mun samu mutanenmu na kirki masu mutunci. To mu ya ka samu mai mutunci, ka riƙe abinka. In ko ka ƙiya, ka te ka ɗauko banza, ka yi ta wahala gare ta. Don haka ni shi a shawarar da nake ba dukkan al'ummar Zamfara, ba na nan Ƙauran Namoda Local Government ba, ko kuma Ƙaura ta Kudu, duk a cire munafukai, a tsaya a yi hulɗa ta gaskiya. Inda an ka bada magana a yi haƙuri. Duk wanda Allah ya sa waɗannan jagora namu sun ka tsaida, to mu ba da goyon baya, kada mu yi baƙin ciki ko wani abu, don shi a farin ciki gare mu. Shi a shawarar da nake ba junanmu, kada a yi munahuci ko a ce sai an ban kaza, kowa ne ya kaza. In kuka ɗauko banza, ku na ɗauko, ku take damuwa ba mu ba. Sai in ce assalamu.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, mai iko akan komi da kowa. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar mulki ta Ƙaura Namoda, masu girma sakataren jam'iyyar APC na karamar hukumar mulki ta Ƙaura, masu girma shugabanni na ward da sakatarorinsu da 'yan kwamiti da tawaga, mai girma ɗan takara Ana Sarkin Fada da tawaga ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, mai iko akan komi da kowa, da ya gwada mana wannan rana mai albarka. To kamar irin wanda ana ya ce, alal haƙiƙa wani bayani da yayyo zan shiga ciki ne na cewa ya ce shi mutum ne mai biyayya ga shugabanni, kuma ya yi bayanin cewa a shirye yake hannu biyu biyu duk inda shugaban nan ga an ka aje shi yana nan. To haka ake so ga ɗan takara, abu ne wanda an ka riga an ka ce kowa ya hito, kuma dukkan wanda ya hito ba wanda bai cincinta ba. To roƙon mu ga Allah Ubangiji, Allah ka sa aza mu ga harsashin da za mu samu mai nasara, mu yi zaɓen ga cikin sauƙi. Dan ba zaɓe ba ne wanda adda arha, zaɓe ne wanda ƙarfin kowa zai zo a ƙare ga waɗannan 11, guda shidda, runwa 109. To duk runhunan ga na Zamfara nan wurin nan za a zo a tware. To bisa ga wanda ana ya riga ya faɗi wannan magana na cewa shi mutum ne wanda in an ka ce duk inda an ka bashe zai tsaya nan, to magana ce ta tauhidi. Dukkan wanda ya sa tauhidi ga al'amari, to ya sa Allah gaba, kuma Allah da ana tare da nasara. To dukkan da yake duk wani bayani wanda zan yi, mai girma ciyaman ya riga ya bayani na cewa dukkan abin da an ka riga an ka ce an zo da shi nan ne, shugabanninmu waɗanda an sama, musamman jagora Sanata Abdulaziz Yari da mai girma minista, su biyu ɗan ga duk takahilin da za a yi, su za su zuwa su ci ga wanda sun ka bayar. Kuma muna ƙara kira ga kowane ɓangare, don Allah mu tarbi abin ga hannu biyu biyu. Allah kuma ya tabbatar mana dukkan wanda za a bamu ya kasance wanda za mu cin zaɓen gani, don duk kokowa da za mu yi an ka ce mu samu nasara ga zaɓen gaba, mun ji kunya. To kuma muna da yaƙini ba mu tsoron a samu na azaga ga harka. In an ka riga an ka sa an auna shi an ga nauyi ne, yawa ɗaya za a yi. Dukkan su sauran waɗanda 'yan takarkarin ga wanda an ka riga an ka ce an sa, Kowa yana da capacity ne wanda za a cewa gashi ya zo ya yi. To kuma tun da magana ta tauhidi ta shigo na cewa a rungumi kaddara a ban mu Allah, dan takarar ga guda ne, duk wanda Allah zai ba kujera ga riga ya bashi. Illa umurni muka jira ga Allah. Ubangiji, wannan tawaga ta zo lafiya, Allah ka mai da kowa gida ne lafiya. Kuma mun anshi takarda hannu biyu biyu, ko muna fata alkhairi na cewa Allah dukkan abin da a ƙudurin ana daga ga kujera, Allah ka tabbatar mashi. Allah ka mai da kowa gidaje ne lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Nasara! Nasara! Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwayenmu, uwayen jam'iyya, mai girma chairman, ko in ce ciyamomi guda biyu, da masu girma sakatarora na mataki na local government, da masu girma ciyamomi na mazaɓu, da masu girma rakiya ta mai girma ɗan majalisa, ɗan takara, kuma former ɗan majalisa wanda ya wakilci wannan Ƙaura ta Kudu ko, da kuma uwayenmu mata da duk waɗanda suka halarta wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abinda zance ba da yawa ba ne, domin an riga an ambaci komi akan wannan tahuwa tamu, kuma abinda muka gani daga uwayenmu na jam'iyya, alhamdulillahi, mun gamsu. Ubangiji Allah shi ƙara ɗora mu akan nasara. Kamar yadda uwayena suka gabatar da bayani, wannan ba sabon abu ba ne, mutum ne wanda suka sani, suka san kowaye. Ina ɗan sharhi akan abin da ya gabata. Shi Honorable Anas takwaranmu mutum ne wanda hatta da mu da muke aiki tare da shi mun san kowaye shi akan aƙidarsa na tsayuwa akan abu bakin gaskiya, ba wata kwana, ba wata ƙarya akan lamuran Honorable Anas S. Fada. Mutum ne wanda in ka ji ya taho ya ce ma abu, to abun nan haka nan yake har a zuciyarsa. Kuma mutum ne wanda su uwayen jam'iyya da ma waɗanda ba su ba sun san mutum ne mai biyayya, kamar yadda ta faru a 2023. Ya yi bayani kamar yadda ya bayani, Allah ya tsara kuma ya yarda da abin da Allah ya tsara. Yanzu kuma Allah ya sake wani ikonsa wanda ya ba shi damar cewa ya sake dawowa ya gwada sa'a ga uwayensa kamar yadda suka san shi, kamar shi mai girma jagora da mai girma minista, su sun fi kowa sanin waye Anas. Kamin su uwayenmu da muke tare da su a nan tun ana kurciya a fagen nema inda aka fito, sun fi kowa sanin waye Honorable Anas S. Fada. Saboda haka muke ƙara jaddada ma uwayenmu da cewa tabbas mu muna nan akan bakanmu, za mu yi biyayya ga duk abin da suka ɗora mu a kansa da kuma abin da Allah ya aza mu a kai. Don haka masu girma shugabanni, ku ƙara ji daga bakin takwaran Honorable Anas S. Fada, muna nan kan bakanmu wajen yi muku biyayya ga abin da duk Allah ya tsara mana. Kuma da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Exco na local government na wancan ɓangare na Ƙaura ta Kudu, shugabannin mata, matasa, mata, 'yan jarida, social media da duk wanda ya samu halitta wurin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka umurce ni in yi godiya a madadin jam'iyyar APC ta Ƙaura Namoda Local Government, muna jaddada godiyarmu ga wannan tawaga, musamman ga shi ɗan takara Anas Sarkin Hwada da takwaran shi Auki. Muna jaddada godiya gare ku irin namijin ƙoƙarin da kun kai na tabbatar da jawo al'umma, an ce waɗanda ma an ka baro sun yi waɗanda da annan wurin. Ganin haka to alhamdulillah, jam'iyyar APC ta gamsu kuma ta samu natsuwa, ta yadda in Allah ya da mu adda kujerar Ƙaura ta Kudu in Allah da. Kamar yadda shugabanni na ce, muna raƙo dama ga Allah aka tawassuli. Allah maɗaukakin sarki shi tabbatar mu da alheri kamar yadda suka ce. Kuma mun sani, kuma kamin su faɗi, shi ɗan takara ga yayo ga magana, yayi bayani gaban kowa, kuma shaidu ne. Allah shaidu ne, mala'iku shaidu ne, cewa duk abin da Allah ya yarda da shi. Don haka kamar yadda shugabanni ne ce, muna kira ga sauran 'yan takara, kowa ya cancanta. Umarnin da jam'iyya ta ba wajibi ne kowa ya yarda da haka. In lokaci ya yi, mu kwarara, mu turara da mu da bakin da za mu yi, Mu tabbatar mun shiga lugu da sako ko da azar kai mai aiki ya gama aiki ne. Don haka a madadin jam'iyya muna roƙon Allah masaukin sarki da ya kawo ku lahiya, Ubangiji Allah ya shi ku lahiya, Allah ya tabbatar, Allah ya ba mu alheri, ya tabbatar ga mu nan ta yankin ku, ƙara mana yanki ciyamomi, muna nan zuwa lugu ruwa ruwa, duk inda bai shiga sai mun shiga in Allah ya da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan na ɗan riko dan a bashi ciki kawai. Eh, na ɗan riko ɗan goro na miliyan 1 ɗan sharuwa. Assalamu alaikum.
Tabbatar mana da shiya. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah shi ƙara inganta mana ita. Abinda ake damun mu Allah ka san shi, Allah ka mana maganin shi da albarkacin rabbana la tu'akhidhna in nasina wa ata'na, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamd
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.